Baba Suda, Sarkin Labari.
Sai ya yi wanka ƙura da kaya fesa turare ke zuwa gidansu zance ta yi mata honi dalin da haka ya fara.
Haka ne gaskiya.
Yanzu zai zo yana yin wanka sosai, yana sa turare.
To ashe duk target ne, ƙarshe sun yi waya ya ja ta bakin makabarta ya yi me ya yi mata.
To a nan wajen makabartar Tarauni da muka haɗu a nan ne.
To an dai yi zargin halinsa ne ya saba, dan ya sake kwatawa a gun wata, ita kuma da ya fara zuwa gidansu zancen har da kai mata layin wayar masoya mai maja ai ta yin waya a kyauta, ita kuma ta kawo masa lemo da ruwa mai sanyi.
Ce mata ya kawo mata layi, za su dinga waya, daga shi sai ita da ƙaramar waya, sai ta kawo mishi lemu da ruwa.
Tabɗijan ‘yan mata da samari har da iyaye gaba ɗaya sai a ƙara gyatta zama wani sabon ƙalubale ya bayyana, amma maji me yake zuwa yana dawowa. A hannu guda kuma ta haɗu duk ta kacame tsakanin wani kwandastan mota ɗan ƙwaya-ƙwaya da wata tsohuwa mai tallan man gyaɗa da ƙuli-ƙuli.
Su daina shan kayan maye da suke sha.
Wallahi ba cikin kowane yanayi.
To tsohuwa fata matsa kora kwandasta ya yi me ya ji ya ce a kirawo kakansa tambayi sarkin fawa na Dawanau.
A gaya tambayi don Allah, kakana tambayi sarkin fawa, ina cikin matsala.
Turƙa shi, za mu jiya aka ƙara wannan cakwakiyar kwandasta ɗan ƙwaya-ƙwaya da tsohuwa mai tallan man gyaɗa da ƙuli-ƙuli. Kuma bayan rahoton sauro da ƙoƙarin saka rigar giwa mata da guntayen ƙafafuwa amma suna saka takalmi sharɓeɓe.
Ai a cikin sayis ɗin manyan nake dubawa.
Muna kuma tafa da rahoton masu tsamin jiki suna bugawa kuma su yi ta kutsawa cikin mutane. Ana ta kau da kai, ana ta tambayar me nake ji haka ne, amma sai su kau da kai kamar ba su ba.
Irin wayannan mutane za ga shi wannan ƙazami ne, zai ga ana ta fama da shi yayi wanka.
Ku dai kawai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana mu ji warwarar zare da abawar waɗannan kanu.
Ina al'ummar karamar hukumar Garko mata maza dan matasa gami da dattawa, ga ɗanku masoyinku mai ƙaunar ku Honorable Kabir Ahmad Matawallen Garko, ɗan kasuwa gogaggen ɗan siyasa masoyin Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, masoyin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, sannan ɗan amanar Hajiya Ladidi Ibrahim Abba Garko Matawalle ba kwankwashe usul da ya riƙe amanar ɗan Musa tintintini. A dan haka ne dandazon masoya dan magoya bayan tafarkin ɗariƙar Kwankwasiyyar Garko ke cewa lokaci yayi da za a saka alkhairi da alkhairi ta hanyar danka masa tutar takarar shugabancin karamar hukumar ta Garko. Da zarar kuma Honorable Kabiru Ahmad Matawalle ya zama sabon zababben shugaban karamar hukumar Garko, a nan ne za a yi tozali da mamakon ruwan aikace-aikacen raya ƙasa da nan more rayuwa, kwatankwacin yadda balaraban gwamna Abba Gida Gida ke shimfiɗawa a birni da karkara. Wannan saƙo ne daga al'ummar Garko masu kishin karamar hukumar.
Ga sako ga masu harkar sayar da magunguna a kemis kemis. Hukumar kula da hada-hadar magunguna ta ƙasa da aka sani da Pharmacy Council of Nigeria PCN tare da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, wato Kano State Ministry of Health,
da hukumar da ke kula da cibiyoyin lafiya masu zaman kansu a jihar Kano FIMA,
na sanar da masu sayar da magunguna a kemis kemis da su tabbatar sun bi cikakken tsarin doka domin gudanar da sana'ar sayar da magani bisa ka'ida. A shaida cewa yanzu haka hukumar PCN tana zagayawa dukkan lungu da saƙo domin kakkaɓe masu harkar da ba su cika ka'idar sayar da magani ba amma suke yi ta barauniyar hanya. Wannan kira yana haɗawa da waɗanda suka kammala makarantar harkokin lafiya sannan suke shiga harkar sayar da magani kai tsaye. Su sani cewa takardarsu ta kammala makaranta ba ta daidai da shaidar ikon sayar da magani. Dole ne sai an bi umarni da kuma yin rijista da waɗannan hukumomi sannan za a samu halaccin sayar da magani a cikin al'umma. Sai a yi hattara domin akwai hukunci mai tsauri akan duk wanda hukuma ta kama da laifin rashin yin biyayya ga tsarin doka. Da fatan za a kiyaye kuma a faɗaka.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wanda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku. Za mu fara yaya labulansa ne da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta buƙaci al'umma da su rinka sanar da ita faruwar iftila'i a kan lokaci domin su kai agaji cikin gaggawa. Jami'in hulɗa jama'a na hukumar PFS Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana wa Dala FM hakan biyo bayan wani iftila'in haɗarin jirgin ruwa wato kwale-kwale da aka samu da yammacin Litinin a ƙauren mata da ke ƙaramar hukumar Madobi. Ma'aikatar lafiya ta ƙasa ta tabbatar da cewa tana shirin karɓar kashin farko na rigakafin cutar ƙyandar ranar 27 ga watan Agustan 2024 domin daƙile cutar a faɗin ƙasar nan. Daraktan kula da cututtuka masu yaɗuwa da kuma allurar rigakafi Dr. Garba Ahmed Rufiya ne ya bayyana hakan. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta fara gudanar da bincike kan badakalar sayan magunguna na biliyoyin naira a ƙananan hukumomi 44 na jihar nan da nufin tattara muhimman bayanai da takardu da suka shafi kwangilar. Shugaban hukumar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ne ya bayyana hakan a jiya Talata. Ya ce daga cikin waɗanda ake sa ran za a yi musu tambayoyi akan badakalar da ake zargi akwai Musa Garba Kwankwaso, wanda ɗan uwa ne ga Rabiu Musa Kwankwaso, da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Shehu Wada Sagagi da dai sauransu. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa daga sashin labarai.
Yanzu kuma wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya dangane da batun kifewar jirgin kwale-kwale a ƙauyen Ƙauren Mata da ke ƙaramar hukumar Madobi tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Bari mu fara da saƙon Abba Soja Zawa Ciki, a inda ya ce Baba Suda, haka neman talaka yake, in ka fita ba lalle ka dawo ba. Allah ya ji kansu. Naziru Mustapha Muhammad ya ce Allah ya kiyaye gaba. Khalil Abubakar ya ce Allah Ubangiji ya yi musu rahama baki ɗaya. Rukayya Muhammad cewa ta yi Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, Allah ya ji kansu da rahama. In ji saƙon Shamsuddin Harisu. Maimuna ya Uma cewa ta yi Allah ya ji kansu da rahama. Akila Aliyu Kanwa ya ce Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya kyauta namu zuwa. Bari mu karkare da saƙon Binta Abdulkadir an ce subhanallah, Allah ya kare mu, ya kiyaye gaba, ya tseratar da waɗanda suka samu kansu a hatsarin.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli wani batu ne mai kama da hattara dai ‘yan mata da samari har da iyaye gaba ɗaya, sai a ƙara gyatta zama a kula a sa ido sosai, wani sabon ƙalubale ya sake bayyana. Inda ake farawa da zuwa gurin ‘yan matan da sunan soyayya, a ɗauki wankan sukari a ƙura a daka a sa turare a je wajensu a ta yi musu honi dalin turare yana ta tashi babban yaro ya zo.
Yanzu zai zo yana yin wanka sosai, yana sa turare.
Eh, farkon haɗuwar mu mun haɗu da ita ne ta waya, muna chatting haka har ta ban dama na zo gidansu. Muna yin soyayya ne da ita har ga Allah, ita ma tana so na, ina son ta.
Wane suna take gaya ma na soyayya?
Tana ce mun honey, wata ranar ta ce mun darling, kuma dama kawai ina ce mata my wife.
Ka dai tuno wajen.
Haka ne gaskiya.
To ƙarshe dai an yi zargin ya yi mata waya sun haɗa maƙabarta ya yi me ya yi mata.
To a nan wajen maƙabartar Tarauni da muka haɗu, a nan ne ta bani wayoyi a gyaro mata guda uku tifat. A matsayina na saurayinta zan biya mata in gyaro mata. To gaskiya bani da kuɗi ni kaina ma a lokacin ma dai abinci wahala yake min wallahi. Kawai shine na sai da su na ci abinci.
To tun da ya karɓa bai dawo ba. Sai ranar na ce mishi ka faɗa min inda kake in zo na karɓa. Sai ya ce yana nan Sharaɗa kwanar Ganduje. Sai na zo ina daidai bakin titi ina tsaye, sai ya ce min in ara mishi wayata yayi calculation. Ina ara mishi, da ya tafi bai ƙara dawowa ba.
Bayan waɗancan ɗin?
Eh, bayan waɗancan ɗin.
To an dai yi zargin halinsa ne ya saba don ya sake kwatawa a gun wata. Inda ita kuma da ya fara zuwa wajenta har da kai mata layin waya na masoya mai maja, ai ta yin waya a kyauta ita kuma ta kawo masa lemo da ruwa mai sanyi.
Kai kaji zai ja wa samari baƙin cikin a daina kawo musu lemo in sun je zance, bai san ƙawar ta farkon ce ba.
Da ya je gidan su ƙawata, ya je mata dai kawai a matsayin saurayi ne, sai ta kawo mishi lemu da ruwa. Ce mata ya kawo mata layi za su dinga waya daga shi sai ita da ƙaramar waya. Sai ce ta riƙe ƙaramar wayan ta ringa amfani da shi su dinga waya da shi. Sai ya ce dan Allah ki ara mun babbar ki na yi calculation. Sai ta ce to shikenan, dama ana kiranta a cikin gida. To da ta shiga tana fitowa sai ta ga bata gan shi ba. Sai ya bar ruwan ya ɗauki lemun sai ya haɗa da wayar sai ya tafi.
To bayan dubu ta cika dai ya yi roƙon ta yi masa afuwa.
Har durƙusawa ne ina bata haƙuri akan ta yi haƙuri. Ba ni da wanda zai biya min kuɗin nan kuma ban ni da hanyar da zan biya. Ba irin roƙon da ban mata a nan ba.
Kar ka yanke ƙauna.
Ban yanke ba kuma na ƙara bata haƙuri, na ƙara bata haƙuri ta yi haƙuri.
A'a, kawai dai tun da ya abin nan ne sai na ji kai.
To amma ya ce wai kikan ce masa honi ko dalin ko wani abu dai na soyayya, ba za ki duba darajar wannan ba?
A'a, ni ba na gaya mishi wani suna na soyayya.
Yanzu shi ya ce fa yana son ki, ya za a yi?
Kai, ni gaskiya ba na son shi.
Na ga fa saurayi ne yana da cikar kamala.
Gaskiya ba na son shi.
Wani sai ya ce yanzu da wannan abin ya faru ba za ki iya duba kima da darajar soyayya ba?
Kai, gaskiya ba zan iya dubawa ba gaskiya. Tunda shi daman halin shi ne ya riga ya saba.
To da abin ya faskara fa an dangana gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, Sani Tanimu Sani Hausawa, kuma can ɗin ma bai musa wa alƙalin ba. Kuma wani ikon Allah, ana bankaɗa fayil a bincika a duba a gani sai gashi an gano ashe ko a kotun ma tsohon kwastoma ne, ya jima yana zuwa. An taɓa kai shi da irin wannan zargi, don haka kotun ta yankar masa bizar wata 6 babu zaɓin tara. Kuma yanzu ma tun har ya hau jirgin ya sauka a gidan ajiya da gyaran hali, ala kyauta. Amma sai dai labarin da muka wallafa a Facebook ya ɗauki hankali ƙwarai da gaske, haka Baba Gaza ya leƙa ya gano.
Za mu fara da ra'ayin Abba Jesse Indabo, ya ce ya salam, maganar gaskiya wasu mutanen ba su da tsoron Allah, daidai Allah ya shirye shi za mu ce, su kuma 'yan mata ai hattara da mazan zamani. Yayin da Safiyanu Mustapha ga yake cewa Baba Suda, amma wannan saurayi ya cika ɗan zaman banza, daga nan sai ya fashe da kuka gudun kada ɓata wa samari suna. Abba Siniya Hotoro ya ce lalle wannan ya cika mugu, yana fakewa da soyayya yana yaudarar 'yan mata. Yayin da Nasiru Haruna Alfalaki Alkanawi ya ce asha, wannan bai kyauta ba, idan an gane shi ko gaba kar a bashi aure. Malam Musa Rafin Kuka babban gauran nan ya ce mu dama ba ma yin soyayya mun huta, daga nan sai ya buga rawa. Ko da yake an ce shi ma sau huɗu ana da masa da kuɗaɗensa da yake kai wani na gani ina so. Sunusi Show Boy kuwa ya ce to Allah ya kyauta. Yayin da Abbas Murtala ya ce kai jama'a, wannan lamari da me ya kama, daga nan shi ma sai ya sa kuka gudun kada agoga matasa bakin jini a gurin 'yan mata. Yayin da za mu karkare ra'ayin Zahardin Khalid Adam ya ce salam Baba Suda, daga nan shi ma ya daɓe haɓa cike da mamaki ya ce hakika wannan al'amari akwai rikitarwa a cikinsa. Fatan mu dai 'yan uwa mata za su dinga kula da waɗanda suke zuwa wajensu da sunan zance kuma suna fakewa da ɗauke-ɗauke. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, in ji Zahardin Khalid da Adam ɗan unguwar Kwari, ƙaramar hukumar Kumbotso. Wasu kenan daga cikin tarin sakonnin ku masu sauraro da kuke ɗauke da tajibi a wannan rana, kun yi muhawara iya muhawara, ina ma dai mai sauraro zai ɗauki lokacinsa domin leƙa shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, aiko da ya karanta kwamen gare ka sauran ɗinki.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin mu ɗora za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Hakika dukkan cuta tana da magani. Uban ango da amarya Sani da Fa'iza, shahararren mai maganin gargajiya na wanda ya kware wajen bayar da magungunan gargajiya, tsohon dan Zaɓi Sonka na ƙasa reshen jihar Kano, mai magani da ikon Allah Mustapha mai cire tsutsar kunne da ke garin Bugu a can karamar hukumar Kura, na sanar da masu fama da larurar daban-daban da sauran dukkan abin da suka shafi dukkan ɗan adam baki ɗaya, kai tsaye ku neme shi A garin Bugau da ke can karamar hukumar Kura, ko babban kasuwar karamar hukumar Kura take ci ranar Juma'a da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 6 na yamma, daura da kasuwar dabbobi da ke can karamar hukumar ta Kura, ko a neme shi akan lambar waya 07038738694 ko 07085667561 a iso lafiya.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu, a El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Jihar Kano ta Abba Kabir ce, munin safar ta Bashir Sanata ce.
Ina 'yan birni masu rajin sauya gyambo kafa, kuna ina masu fatan yi wa birnin Kano wankan tsarki? Ku zo ga soso da sabulu hannun matashi Bashir Sanata. Wanki birnin Kano daga jagwalgwalan waɗancan ina da ƙasa mu ce fanar. Hukumar zaɓe ta jihar Kano ta yi kiɗan kugen a fito zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi na wannan karo. Ita ma NNPP ta Madugu Rabi'u Musa Kwankwaso jan hali jan aiki da ɗabi'ar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na laliban mafi dacewa ta tasa gaba. Dagar neman shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano tsakanin zawarawa. Mu kuma nan mun ce ga Honorable Bashir Sanata, ɗan amanar Madugu, ɗan Kwankwasiya kafi gaban dawo dawo. Yayin ƙuro mu tattari ranar zaɓe mu damƙa mishi tikiti mu ga aiki da cikawa. Na tabbata gwamnatin majalisar ƙaramar hukumar birnin Kano hannun Bashir Sanata kamar kumba ne kamar katanta da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam da kuma jam'iyyar NNPP. Abba gida gida, amanar talaka. Wannan saƙo ne daga mai kishin ƙaramar hukumar birnin Kano, Salisu Abdullahi Manaja.
Marabanmu. To nan kuma haɗuwa ta duk ta dagule ta makace me gaba ɗaya tsakanin wani kwandastan mota ɗan ƙwaya-ƙwaya da wata mai tallan man gyaɗa da ƙuli-ƙuli.
Wallahi ofisa, man kule ne fassa guda. Maka ɗauko wata mata da kuna ɗan gora zuwa kunar dawaki. Ni yaron mota ne, jarkan man taɓata. Eh, na sauke wani ban sani ba.
To tsohuwa fata matsa kora.
Idan har ya tsaya zai ɗau fasinja ya ɗora kaya, sai na ce ka kula min da kayana, sannan zai ce to. Tsayawa ta uku na gan shi ya sauke man, sai nake ce aka ɗora min kayana, sai ice ya ɗora. Mukai mukai da shi, ice ya ɗora. Na leƙa na ce ni fa ban ga jarkata ba, ice tana ciki. Sai da muka zo Kura sai ce wai direban ya tsaya a nan ido babu, sai ko ce wai babu man a ciki. Ni dai jan hankalin da zan yi wa yaran mota su kula da amanar kayan mutane, sannan su daina shan kayan maye da suke sha, suke ɗan baragada haka akan kayan al'umma, saboda ba haƙƙinsu ba ne.
To ko kwandasta ɗan ƙwaya-ƙwaya yana zuba ‘yan abubuwa ne.
Wallahi ban na cin yanayi, kurin kaddara ce ta waɗo min. Wallahi ban cin kowane yanayi. Mun ɗauko kayan ne, to sai kuma muka ɗauko fasinja, muna ɗauki ajiye ɗauki ajiye a hanya zuwa guri uku, sai muka nemi kayan nan muka rasa. Na sauke kayan a wajen.
To kwandastan dai ya ji me ya ji bayan da aka kai shi gaban kotun shari'ar musulunci ta Kura ƙarƙashin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman da tuhumar sakaci da aikin sayin wasarere da dukiyar mutane ta salwanta. Ya kuma amsa ya yi, inda kotun ta ce ta saka shi a hannun beli, amma sharaɗi sai an biya kuɗin jarkar man ƙuli-ƙulin ₦60,000. Don haka ya ce to a kirawo masa kakansa Tambayi Sarkin Fawa na Dawanau.
Na iya ne wallahi, ina cikin wata kaddara, amma dan Allah a ga kakana Tambayi Sarkin Fawa, ina cikin matsala, ina bursin ɗin Rano, a ga Tambayi dan Allah.
To Allah.
Ubangiji ya kyauta amin. Kuma yanzu sai yadda aka yi zargin wani matashi ya ce yana da alaƙa da gwamnatin Kano, har ma kuma zai sama wa mutane aiki ya karɓi kuɗinsu. Ashe dubbige ne, ai kuwa 'yan civil defense sun yi ram da shi.
Eh, akwai waɗanda muka yi wannan mu'amala da su ta dalilin wata ummi, kuma ita ta kawo ma mutanen suka bayar da kuɗi. Akwai wanda suka bani direct, akwai wanda suka ba ita ummin direct, ita kuma ta bani. Ba daidai ba ne ma'aikata hakan. Muna neman afuwa kuma muna fatan Allah ya shiryar da mu baki.
To ga wasu daga cikin waɗanda aka yi zargin ya karɓar wa kuɗin.
Shine na bashi ₦250,000 akan zai samo mana aiki na koyarwa.
Ya zo min akan cewa yana ba da offer ta education. Na ɗauki kuɗaɗe na na bashi 680,000.
To wanne mataki rundunar ta civil defense ɗin za ta ɗauka yanzu? Mai magana da yawun CSC Ibrahim Idris Abdullahi ya yi wa jakadan labarin Abubakar Saba jawabi.
Shi wannan taliki mai suna Mu'azu Muhammad Ibrahim, ɗan kimanin shekara 32, mazaunin unguwar Sagagi, da yake yin ƙarairayi da cewa shi wani mai faɗa a ji ne a gwamnati ta jihar Kano, mata wajejen 10 ya karɓi kuɗaɗe a wajensu sama da 1,200,000. Bayan mun kammala bincike za mu gurfanar da shi.
To Allah Ubangiji ya shirya amin, kuma yanzu za mu je gurin Yusra Ismail Zubair, mu ji rahoton yadda masu tsamin jiki suna bugawa suke ta kukkutsawa cikin mutane. Ai ta kau da kai da tambayar me nake ji yana bugawa hakan Nana, amma sai su kau da kai kamar ba su ba.
Rashin tsaftar jiki na ɗaya daga cikin abubuwan da kan sa warin jiki, wanda kuma akan samu hakan a gun wasu, inda sukan damu wasu da suke tare da su, ko da sun sani ko ba su sani ba, kamar yadda wata ta tsinci kanta.
Gaskiya kwandon an taɓa faɗa min, lokacin da aka faɗa min har faɗa sai da muka yi da wannan wacce faɗa min, sai da na je gida na faɗa wa mahaifiyata, sai ta ce min ai mai son ka ne zai faɗa min ma gaskiya.
To ko yaya mutane suke ji?
Eh, gaskiya na taɓa zama a kusa da wacce take wari, amma ban ji daɗi ba don zuciyata sai da ta tashi, amma kuma gaskiya ba zan iya faɗa mata tana wari ba, amma na faɗa ma wani wanda zai iya faɗa mata.
Zan iya faɗa mishi mana ya gyara, da Allah ka dinga gyara jikinka, akwai sirrin da aka faɗa mutum.
Ni gaskiya idan na ji ina faɗa mutum gaskiya, ko da zai jawo shi na daga baya in ya gane ya gyara.
Dr. Idris Salisu Rago, masanin zamantakewa da sanin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero, ya bayyana mana irin yadda ɓangarorin za su kasance.
Irin waɗannan mutane duk yanda za ka yi da shi, duk irin abubuwan da aka kawo da shi, za ga shi wannan ƙazami ne, zai ga ana ta fama da shi ya yi wanka. Ba dare za ka ce ka ce wane yana wari ba, sai dai idan ka lura yana wari ka siyo turare, in bakin shi ne yake wari sai ka siyo mishi brush, ka ce ga tsarabar brush na kawo ma, kaga zai iya ɗauka zai ankara.
A nasa ɓangaren, ƙwararre a fannin tsaftar jiki da muhalli, sanitariyan Sani Fanda, ya bayyana mana irin abubuwan da ke kawo warin jikin da kuma yadda za a magance.
Warin kuma yana iya faruwa na tufa ne ko na jiki, duka dai ƙazantacce take kawo shi. Karin wannan abin shine a inganta tsaftar jiki da tufafi, wankan kuma a riƙa yinsa da sabulu, sannan a ɗan riƙa ɗan sa abin ƙanshi, turare ne ko da irin deodorant ɗin nan na hammata, tunda yawanci zaki ga hammata ko ƙasan ƙafofi haka mara ya fi warin sosai. Sannan a riƙa brush akai akai, kunne a riƙa saka, a riƙa aski.
Tsafta dai cikon addinin Musulunci. Yusra Ismail Zubair, Baba Suda.
To Yusra, Allah dai ya sa ke ba hakan ba ne. Kuma yanzu za mu je gun Maryam Shehu Dalhatu, mu ji rahoton mata masu guntayen ƙafafuwa amma kuma su sa takalmi sharɓeɓe. Kai ka ji sauro da ƙoƙarin saka rigar giwa.
Al'adar sanya takalmi musamman ma a wajen Hausawa a iya cewa cikar kamala ce. To amma sai dai wasu matan ba sa son su saka wanda ya yi musu daidai sai wanda ya yi musu yawa, musamman ma masu ƙananan ƙafafuwa irin na yara.
Yana sa kamar 35, 36. Gaskiya yaya za a yi in duba na yara? Ai a cikin size ɗin manyan nake dubawa.
Kawai ba zai yi in je na yara in nema.
To ko ina hanzarin irin waɗannan mata?
Idan na saka daidai da ni, reni abin yake jawo.
Bana iya barin takalmi na a waje saboda ɗan ƙarami ne, da na ajiye sai a fara kallo ana wannan takalmin wace yarinya, kuma bana son wannan.
Waɗanda suke zama da su dai su ma sun bayyana yadda suke kallon ikon Allah.
Akwai wata 'yar ɗakin mu ma a school, in faɗa miki, ba ta son cire takalminta saboda numban takalminta ɗan ƙarami ne, wai kar ta cire takalmin a raina ta.
Matsalar ake samu da ita, in kuka je kasuwa da ita sai ku ta yawo a kasuwa, ku ta shiga shaguna. Ita takalminta ita sai a design ɗin manya take so, ita ba ta so a design ɗin yara.
Masanin zamantakewar ɗan Adam Dr. Idris Salisu Rogo da ke Jami'ar Bayero ya yi fashin baƙi dangane da ɗabi'ar.
Wani yanayi ne da mutum zai ji kawai shi ɗin nan ya gaza, dole sai ya yi ɗage. Misali, ka kalli wani sassa na jikinka ko ƙafarka, ka yi tunanin kai gajere ne ko gajere ƙafa ce da kai, mutane za su raina ka in suka gane cewa ƙafarka gajera ce, wanda wannan shi ma yana daga cikin matsaloli na ƙwaƙwalwa. Mutum ya dinga tunanin dama ba haka aka yi ƙafar shi ba, gama ba haka aka yi hancin shi ba, da kaza aka yi. Yana faruwa, amma ya fi faruwa ne tsakanin mata kamar yadda research suka nuna fiye da maza.
To shan koko dai aka ce ɗaukar rai. Maryam Shehu Dalhatu, Baba Suda.
To an gaida Maryam da ƙoƙari, kuma Allah dai ya sa ke dama can taki ƙafar ba ‘yar gudul ba ce, bare a ce ke ma hakan take. Za mu naɗe tabar mashirin iya haka, Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.